To fa wata sabuwa yanzu-yanzun fitaccen ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga ya fito ya yi martani mai zafi ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan an kama wani jirgi da ya tura a ƙasashen waje. Shi dai Ali Suwaga kowa ya san fitaccen ɗan gwagwarmaya ne wanda yake ɗan asalin ƙasar Najeriya amma kuma mazaunin ƙasashen waje. Kuma za ka ga Ali Suwaga kwata-kwata shi baya kishin ƙasarsa Najeriya, wanda ko da wane lokaci za ka ga ya aiko saƙo mara daɗi zuwa ga gwamnonin Najeriya ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko kuma shugaban sojoji. Ko da wane lokaci Ali Suwaga aikin shi kenan. Sai dai irin waɗannan kalamai da Ali Suwaga yake ko da wane lokaci, lalle wasu 'yan Najeriya suna jin daɗin irin kalamansa, inda ko da wane lokaci yakan tona asirin ƙasar Najeriya, inda kuma wani lokaci akwai 'yan Najeriya da dama wanda suke jin haushin Ali Suwaga, inda suke gani lallai irin waɗannan kalamai da Ali Suwaga yake fitowa ya yi amfani da su ba kalamai ne wanda suka dace ba. A matsayin shi na ɗan ƙasar Najeriya ya kamata a ce lallai yana kishin ƙasarsa ne kamar yadda sauran 'yan ƙasashe lallai suke kishin ƙasarsu, musamman yanzu 'yan ƙasar Nijar. Za ka ga ko da wane lokaci idan haka ta taso, ko menene shugaban ƙasarsu zai yi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ka ga sun fito sun goyi bayansa 100%. Domin idan ba ku manta ba, akwai lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle Tinubu shi yake ba 'yan ta'adda mafaka. Kuma wannan maganar da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya faɗa a wancan lokaci lalle ta tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, inda a wannan lokaci aka samu wasu manya-manya daga cikin gwamnatin Tinubu inda suka fito suka maida ma shugaban ƙasar Nijar martani, wanda kuma aka samu wasu 'yan Nijar su ma daga cikin gwamnatin wannan Cani suka fito suka maida martani, inda a wannan lokaci an tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, wanda shi ko Ali Suwaga duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a lokacin ma ya fito ya goyi bayan shugaban ƙasar Nijar ne, inda shi Ali Suwaga da kuke ganin shi lalle yana da ra'ayin a ce kwanda a yi mulkin soja da mulkin farar hula, inda yake ganin gaskiya mulkin farar hula ba wata hanya ce mai ɓullewa ba, kuma mulkin farar hula mulki ne wanda lalle shugabannin suke zalunci ƙwarai da gaske. To shi yasa kuke ganin Ali Suwaga ko da wani lokaci baya goyon bayan mulkin farar hula, domin yanzu ma a cikin wannan kalaman da Ali Suwaga yake faɗa ya ce lalle ita wannan ƙasa ta Benin har yanzu fa tana nan ƙarƙashin ikon sojoji, kuma ya ce lalle wannan magana da ECOWAS take cewa lalle ta ƙwace wannan mulki a hannun sojoji an mai da shi mulkin farar hula, ya ce wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ce ba, kamar yadda shi Ali Suwaga yake bayani. To amma kuma nan gaba za mu sa muku cikakken bidiyon, za ku ji lalle cikakken bayani daga bakinsa. Sai dai Ali Suwaga ana ganin lalle irin waɗannan abubuwan da yake a ƙasashen waje, to lalle ana hange ba zai taɓa yadda ya dawo Najeriya ba, domin ana hangen duk da fa ya riga ya dawo Najeriya to jami'an tsaron ƙasar za su iya kama shi kuma za su iya mishi wulaƙanci wanda bai taɓa tunani ba, tunda yake fitowa lalle yana zagin shugabannin ƙasa. Abin da zai baka haushi shine su fa irin su Ali Suwaga ko da wani lokaci in kun lura ba fa su ne masu laifi ba, wanda ya kamata lalle ko da wani lokaci a ce an tuhume su da laifi su ne yan bindiga wanda suke kama mutane suke kashewa babu gaira babu dalili, su ne ya kamata ka ga an tuhume su da laifi. To amma abin da zai baka haushi, mu ƙasar nan tamu Najeriya ko da wani lokaci zaka ga wanda ya kamata gwamnati ta kama shi ta hukunta shi, sai ka ga ba shi gwamnati take kama take hukunta ba, a'a sai wanda zai fito ya gaya ma gwamnati gaskiya. Kuma ko da wani lokaci idan an ce yau a rayuwa za a zauna babu wanda zai gaya ma gaskiya, sai dai duk abin da ka fito kai mai kyau ne, to lalle fa ba ƙaramin matsala za a samu ba. Kuma irin wannan son zuciyar da muka samu na wannan zamani shi yasa kake ganin kullum abubuwa sa taɓarɓarewa, kullum kuma ma ta shiga tashin hankali. Saboda menene? Ba wanda zaka gaya mishi gaskiya ya da cewa wannan abin da ka gaya mishi gaskiya ne, to kaga shi yasa ake ta shan wahala. To amma ko da wani lokaci idan ka san cewa abu ka yi shi ba daidai ne ba, wani ya fito ya gaya ma gaskiya, to lalle ya kamata ka yarda da wannan abun. Idan kuma ka yi abu daidai ne, wani ya fito ya yi ma ƙarin bayani, to ya kamata ka tsaya ka bincika, shin ka ga abubuwan nan da yake faɗa, shin labarin nan gaskiya ne? Inda yake da wani kuskure sai ka gyara, in kuma babu wani kuskure shikenan sai ka rabu da shi ka je ka ci gaba da harkokinka. To amma kuma yanzu irin su Ali Suwaga yanzu a wannan rayuwar da muke, in aka ce lalle babu su, to ba ƙaramin matsala za mu shiga ba, domin duk wanda zai fito a wannan zamanin ya nuna ma gaskiya gaskiya ce kuma ya nuna ma cewar ka ba ƙarya, lalle ba ƙaramin masoyinka ba ne. Domin zaman duniyar nan kowa ya san ba zama ne wanda zai ɗore ba, a'a zama ne na ɗan wani lokaci da ka yi shi zaka mutu ka bar wannan duniya. Kaga duk abin da za ka yi.
To lalle ka tabbatar wannan abun gaskiya ne, kuma duk abin da zaka yi ka tabbatar abun nan ba abu ne wanda zai zo ya jawo ma matsala ba, ba abu ne wanda daga baya zaka zo ka kuka ba. Domin shi kanshi Ali Suwaga, dalilin da yasa ya bar ƙasar nan Najeriya ya sha faɗa, inda ya ce lalle shi ɗan jihar Borno ne asalinsa, amma wannan rikici ake tsakanin 'yan Boko Haram da gwamnatin Borno, ya ce ya daga cikin dalilin da yasa a wannan lokaci aka kakkashe iyayensa, wanda shi ma ya samu ya hau jirgin ruwa. Daga nan ya silale ya bar wannan ƙasa, inda ya koma ƙasashen waje, inda ya ce haka ya tafi babu wanda ya sani a wannan lokaci, da daɗi ba daɗi. Ya ce haka ya ci gaba da zama ƙasashen waje, wanda ya ce yanzu lalle ya kwashe sama da shekaru 10 yana ƙasashen waje, wanda kuma Ali Suwaga lalle babu wanda ya san cewar Ali Suwaga zai iya dawowa yanzu ƙasar nan tamu Najeriya. Amma kuma daga can ƙasan, lokacin ma da Ali Suwaga ma ya gudu ya bar wannan ƙasa tamu Najeriya, lokacin babu wannan harkar kafafen sada zumunta da yawa kamar yanzu. To amma yanzu kuma Allah ya kawo wannan kafafen sada zumunta, to shi yasa za ga ko da wani lokaci Ali Suwaga ya fito ya aiko saƙonsa, duk wani abu da yake gani na an yi ba daidai ba zai fito ya faɗa, kuma duk wani abu da yake ganin wannan abu ne daidai ne zai fito ya faɗa domin ya ƙara ƙarfafa gwiwa. Kuma shi Ali Suwaga lalle ba iya labaran Najeriya kaɗai ne yake kawo ba, a'a, duk wata ƙasa take shahara a faɗin duniya Ali Suwaga lalle zai kawo labaranta, wanda ana ganin Ali Suwaga lalle irin labaran da yake kawowa to ko BBC lalle ba sa kawo su kai tsaye, domin Ali Suwaga lalle ana ganin kuma duk abin da zai faɗa yana faɗa ne abu na adalci, ba wai abu ne na sarrai ba. In ya san lalle abu ba daidai ne ba, shi Ali Suwaga ana hangen lalle ba zai fito ya faɗe shi ba. Duk kuma wani abu da ake hangen ya sa ma doka ko kuma an ci mutuncin wani, to Ali Suwaga ba zai taɓa ɓoyewa ba, lalle zai fito ya faɗi wannan abun lalle ba daidai ne ba. To kuma kaga ko da wani lokaci irin su Ali Suwaga wanda za su fito su dinga gaya mutane gaskiya, dama irin su ake so a halin yanzu. To amma kuma wasu da dama za ka ga irin su ne ba su so, sun fi son irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda ko da wani lokaci zai fito ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, wanda kuma kaga shi kwata-kwata mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwata-kwata shi ba yana gan gaskiya ne ba, ko bai tare da wanda yake da gaskiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
A ƙarshe dai gwamnatin Najeriya ta gama fisge-fisgenta da zafafe-zafafenta, ta ba hanyar diflomasiya an saka mata jirginta. E, da ta fito da ɗan zafinta, tana ganin kamar ita wata giwa ce, wata zaki ce, za ta iya zuwa ta yi wani abu ta yi. Nan da nan suka ce mata baki isa ba. Ki dai tsaya a can karnukan farautan ku da kuke zare ido, mun fi ƙarfin wannan. To a taƙaice dai an saki jirgin Najeriya, jirgin Najeriya ya dawo gida bayan ƙaryar da suka yi da cewa wannan jirgin wai zai tafi Portugal ne, daga Najeriya tashi ne zai je Portugal, ya sauka a Burkina Faso. Inda gwamnatin Portugal ta fito ta ƙaryata, kuma ce ambasadan Portugal ya fito ya ƙaryata, ya ce su ba san da wannan maganar ba, kuma a tsarin jiragen saman da zai sauko a cikin ƙasarsu babu jirgin Najeriya ko ɗaya. A taƙaice dai wannan abin ya ƙara tona wa Najeriya asiri da kuma munafukan Najeriya da uku wasu asiri, da kuma ƙara dagewa da gwamnatin Nijar da Mali da Burkina Faso, wayanda suka karɓi ƙasa don talakawansu, don su ci arzikin ƙasarsu, don talakawan ƙasarsu su mori, wayanda suke mulki na adalci ba mulki na zalunci ba, wayanda suka zo don su gina kansu, su gina yankinsu, kuma su kwato yancinsu a hannun mulkin mallakan da aka yi musu, ba wayanda suke yi wa Turawa biyayya ba, suke yi wa Amurka, Faransawa biyayya ba, wayanda suke kashe 'yan ƙasarsu kuma suke kwashen arzikin ƙasar suke kaiwa Turawa. Wannan abin da ya faru na Burkina Faso ya nuna cewa na Burkina Faso ya ƙara zaƙulo wani tonan asiri da ita kanta Najeriya da ƙungiyar ECOWAS suke yi wa Burkina Faso da Mali da kuma da Niger wajen yanda suke ƙoƙarin su ga idan suka tashi hararansu su haɗa da Benin ɗin da Burkina Faso da kuma Niger ɗin su yi mata kyakkyawan mugun duka, wanda hakan ya zaburar da Burkina Faso akan cewa har sun sa dogon sun sa wato har sun sa doka, wato wa'annan kungiyoyi guda uku sun sa doka akan cewa an yi na farko kuma sun saki wannan jirgin, kuma sun san meye target ɗin da ya sa wannan jirgin yake yawo a sararin samaniyan su bayan sun sauke shi. Sannan kuma sun ce sun saka, amma fa suna gargadar wa'annan azzaluman ƙasashen masu yi wa Turawa biyayya cewa nan gaba duk wani jirgi da ya fito ya shiga sararin samaniyar su, to fa za su harbe shi, za su harbe shi. Dama suna faɗa muku tun shekaran jiya. Sannan kuma suna nan suna ta ƙaro kayan aiki, kuma suna ta ƙoƙarin kare bododinsu daga wa'annan mugayen azzaluman ƙasashen irin su Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda suke zaluntar 'yan ƙasar su kenan. To gashi nan dai ƙarya ta riga ta ƙare. To a yanzu dai haka suna nan kuma suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su dawo da Benin, dan har yanzu Benin tana hannun soja. Suna nan dai yanzu ta ƙare musu, ƙoƙari suke su ga koya za a yi, wato sun haɗa sojoji, sun haɗa rundunonin sojoji da na Najeriya da na ECOWAS da na Turai din wajen kwato wannan mulkin da aka yi a Benin, wanda mun gaya muku daman ya tabbata. A inda sojojin su kuma suna nan suna ta ƙara shiri wajen kare ƙasarsu da kuma tinkaran hare-haren Da zai biyo baya. Amma wannan kwatan mulkin da suke ƙoƙari su yi, za su yi shi ne ba wai iya Benin kaɗai ba. A tunaninsu za su haɗa da Benin ɗin da Mali ɗin da Burkina Faso ɗin da Ghana ɗin da Niger ɗin, wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. In Allah da muna roƙon Allah, kuma muna sa ran cewa wannan yunkurin da juyin mulkin da sojojin Benin suka yi ya tabbata kenan har abada. Kuma duk wani yunkuri da wa'annan azzaluman ƙasashen da suka yi, wallahi ba za mu koya musu baya ba, sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah tarwatsar da shirin su. Duk wani shiri da suka yi akan Benin, Ubangiji Allah ya rubuta su, Allah ya ɗaura Benin akan su. Wannan ita ce addu'ar da za mu yi ita.